Yadda bayyanar da duk wani abu in yi shi a fili, akwai bambanci tsakanin da in ɓoye, in bayyanar a fili. Duk wani saɓan Allah bi idin
To ai ba don wanda na bayyanar a hili ya bani lada ko ya bani ba.
Amma dai dan ba magana ba ni ke ba da saban ba, ba ni ke ba da ladan ba, amma dai mu yadda akan wannan. Ka yadda bayyana shi ko ka bayyana, ni in bayyana, wane ya bayyana, saban Allah ne? Ya daga cikin saban Allah manya, eh?
Saban Allah ne mana. A tsari na musulunci sa a ba manya ba. Ba manya ba. A, ba manya ba.
Ya za ka sanya abin da manzon Allah ya ce ana gafarta wa kowa, amma banda mai bayyanawa?
Kada ka jingina na akan Abu Sufyan, tsaya mana, tsaya mana, tsaya, tsaya.
Ya kake ɗauka
Kada ka jingina ni can. Kada ka jingina ni can. Yi ma sako, yin sako ka bayyana, na ji Allah ya haramtar da shi kuma ya ce kamar ta Muna magana, tsaya mana,
Babba ne, yana daga cikin kaba'ira manya, ba ni na faɗa ba. Na'am, ina jinka, ina jinka.
Ban ce kai ka faɗa ba. Abin da nake so ka fahimta a nan gurin, ba musulunta ne ba, ba kuma ƙoƙarin shiga musulunci nake ba, a'a, a ciki aka haife ni kuma na yi karatun wallahi.
To in Soja Boy, ya kamata ka dinga apply kuwa. Na'am.
Ba na ce maka na halattar da abin da ya haramta ba ne. Su mutanen da suke yin attacking ɗina suna kallon abin da ya fi nawa a matsayin haram. Wannan da yake Kana kawo addini kai tsaye saboda abin da suka yi attacking ɗina akai.
Abin da nake so ka gane.
Ni kuma ina son ka fahimci cewa abin da suka yi attacking ɗina akai business ɗina ne, kamar yadda ki business ɗin Sharukan. So Allah da nake wa laifi shi zai gafarta mun, kuma shi ya ga zuciyata, kuma ya san ba takakka nake masa ba. A'a, kasuwanci na ne haka, na san cewa ba daidai ba ne, yanda kasuwancin ka da dama wani abin da ba daidai ba yana shigowa ciki, yanda kasuwancin mutane da dama wani abu ba daidai ba yana shigowa ciki. In ba kwa son in dinga entertainment, ina samun ƙarancin naira miliyan 3 a wata. In ta yi kiwon lokaci ina samun har miliyan 8. In ta yi kiwon lokaci ina samun har miliyan 21 a wata. In ba kwa son entertainment, sai in bari, sai ku zo ku dinga bani ƙarancin abin da nake samu a wata. You cannot do that.
Soja Boy, ba wanda zai baka.
So why are you telling me not to do what is paying me as a business?
Amma abin da nake so, bari in baka misali, Soja Boy, wani misali guda ɗaya wanda ni ya faru da ni. Duk duniya ban taɓa faɗin wannan abin ba, amma min babil misali zan faɗa. Wallahi akwai lokacin da na taɓa haɗuwa da wata mata wanda na tabbata you are aware of wannan issue din na Big Mama, su ga mutum su kaza su kaza. Ta faɗa min ga abin da take buƙata a wurina. Na rantse maka da Allah, ta faɗa min kuɗaɗen da, Soja Boy, ban taɓa ganin su ba ido nawa. Ballantana in riƙe su nawa. A lokacin ina da matsananciyar buƙata na kuɗi a lokacin. Ka gane irin abubuwan da suka da baibaye ni. I'm in desperate situation a lokacin. Sannan ga wannan buƙatar ta zo min. Ga kuma abin da aka yi, me yake suna, aka yi min offering. Ina so in nuna maka cewa wallahi azim, wallahi azim, har gobe yana daga cikin abin da nake godewa Allah, dan na san ba yin kaina ba ne, tsiratarwa ne na Ubangiji.
Na fahimce ka, ina tare da kai. Allah ne ya kare ka, eh.
Ka gane abin nufi? Amma ka kaddar ka gane cewa dan da yawa suna da sugar mama, suna samun kuɗi, ba zan la'akari da ai akwai samari da yawa suna haka ba. Domin ka'ida ce da Allah subhanahu wata'ala yake cewa walan yanfa'akum al-yawma idh zalamtum annakum fil azabi mushtarikun. Yawan ku duka Allah zai hada kai kona. It doesn't matter wai Sharukan, Naira Marley, wane ne, da ni da Sharukan din da Naira Marley da DJ Khaled da ni dan arewa da na aikata, duka Allah zai hada mu ya ƙone mu in muka tafi akan wannan abu. Saboda haka ni abin nake so ina maka, wana na yi ba hujja bace a addini.
Ban ce hujja ba ce.
Ana duba abin ne, ka gane abin da
Wurin saɓon Ubangiji bana hujja da wani.
To ai gashi kana ba da misali wane suna yi, wane suna yi, ka gane?
Wurin saɓon Ubangiji bana hujja da wani. Tsaya ka ji, tsaya ka ji, tsaya ka ji, Abu Sufyan. Gurin saɓon Ubangiji bana hujja da wani. Bana cewa don wani ya yi sabo sai na yi sabo. Ba abin da nake nufi ba kenan.
Kana nuna su ma suna yi.
Saboda kowa kabarinsa daban, kuma kowa shi kaɗai zai fesan abin da zai fesin. Ka gane?
Na'am.
Sabo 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 ne. Ka gane? Kuma gyara shi shine daidai. But what I'm saying is that mai maganan nan ta yanayin fahimta. Na yarda da abu tsari da tafiyan na rayuwa gaba ɗaya akan tsari na musulunci. But abin da nake so a fahimta a nan gurin shine business come in line in so many cases with haram, with sin. Naka da aka gani shine naka. Yanzu bari in baka misali. Kullun zagin dan Hausa fim ake. Tun da kake baka taɓa jin yarinya wadda aka ce ga ta a Hausa fim ta yi cikin shege ba. Amma ni ina da yaƙini kaga 'yan mata a cikin unguwa ko kuma ka ji labari wacce ta yi cikin shege. Mutane namu na arewa, they capitalize based on selfish. Ka bar ni da Allah, ka bar ni da Allah, In roƙi gafara kamar yadda kake roƙon gafara ya mana, ya ce Allahu ya faɗa cewa shi gafurur rahim ne.
Abin da ya bayyana. Shi India, ni Bahaushe, ina ma magana za ta so gashi kai mu in duk abin da na faɗa kana fahimta, duk abin da ka faɗa ina fahimta. Ka gane batun cewa why are you the chosen one? Saboda kai musulmi ne, kuma umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi.
A'a, su ma musulmi ne, kace saboda ni Bahaushe
In yau kai ka gani, abin da kake so gane, haƙƙi ne akan ka, Soja Boy. In ka ga ina wani abu, wajibi ne ka gaya mun. In ba ka gaya mun ɗin nan ba, sai Allah ya tambaye ka. Ka gane abin da ke nufi? Wannan magana da kake ganin ana yi, wajibi ne a yi, nauyi ne ake saukarwa.
Hello.
Allah ta'ala yana cewa wal takum minkum Yad'una na ni ina jin ka.
Network ina ne ko nashi, jama'a?
Kuna ji na?
Hello. Network ina ne ko nashi?
Gaskiya naka ne, na Soja Boy ne.
Nawa ne ko?
Eh, amma yanzu
To ku tsaya, ku tsaya, kada ku tafi, ina zuwa. Yanzu fa?
Eh, muna jin ka yanzu. Kana jin mu?
Yawa, ina jin ku loud and clear.
Yawa, so batun cewa why are you the chosen one, dalili guda biyu ne, saboda kai musulmi ne, kuma akwai al'ukhuwa al-islamiyya.
Su ma musulmai ne, kace da ni Bahaushe ne.
To a'a, ai wannan musulunci shine komai. Musulunci shine komai. In yau kai Bahaushe ne, dan garinmu, dan uwana na jini, in kai ba musulmi ba ne, ka a wurin Allah da kuma ni tsari na addini, wato wanda yake kila Bayarabe ko Inyamuri musulmi shine ainihin dan uwana na kusa da ni sama da kai da kake dan uwana na jini Bahaushe dan garinmu da in musulunci bai haɗan ba. Ina ƙara gaya maka, musulunci shine komai, shi muke fara sawa a gaba. Kuma duk abin da muka ɗauko a rayuwa sai mun yi weighing ɗinsa a skeli na imani na addini. In ya ci karo da addini, in dai kai musulmi ne, kamar yadda nake ga maka, wannan ita ce tsarin. In dai addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Muhammadin Rasulullah, wanda aka haifa a Makka, yayi hijira ya tafi garin Madina, wanda aka saukarwa da Alƙur'ani tun daga suratul Fatiha har zuwa suratul Nas, in dai musuluncin da wannan annabin ya zo da shi, shi kake practice, dole sai ka bi tsarin nasa. Domin ka'ida ce Allah yake cewa in tudi'uhu tahtadu, in kuka yi masa biyayya kun shirya, sannan in kuka saba masa, wallahi babu nasara, babu cin riba, duk abin da mutum zai samu. Babu nasara, babu cin riba.
Akar makalla Abu Sufyan. Babu fa guri ƙwaya ɗaya da muke cin karo, tsaya ka ji, babu guri ƙwaya ɗaya da muke cin karo akan magana ta addini.
Akan
Babu magana ƙwaya ɗaya da ka faɗa akan magana addini da nace ban yarda ba ko kuma nace a'a ba haka ba ne.
Ai Soja, abin da ke so gane, ba a cirewa, ba magana. Yanzu ga misali wannan yarinyar da ta yi magana kwanaki, Nafisa, take cewa in ana magana ai social life, ai ba ka da wani social life da ya wuce maka addini. Ai shi addini ba ije shi a gefe, abu ne da ake riƙe shi ko ina da shi ake tafiya. Na'am.
Eh, amma ka san me matsala, Abu Sufyan? Kaga iya nan da kake faɗa? A iya nan wannan maganan take, na rantse da wanda ya halicce ni. Muna da mutum 1,100 da suke kallo. Na rantse ma da wanda ya halicce ni. Gabaki ɗayan su yanzu bai faka cire mutum 100 ko 200 waɗanda ba sa aikata abin da ya fi abin da nake yi muni. Don wallahi ba zan gaya ma wani abin da baka sani ba. Ba zan gaya ma abin da baka sani ba. Ka je kai bincike a kaina. Wallahi tallahi ba za ka samu mahaluki ƙwaya ɗaya mai numfashi da yake bi na kuɗi ba, in dai ba mahaifiyata ba. Sannan wallahi ƙarya ne mutum ya buɗe baki ya ce Soja Boy ya cuce shi. Ina da ƙarfi ta ko ta ko ina da zan iya cutar, ban taɓa yi ba saboda na san ba daidai ba ne kuma ba na son a cuce ni. Saboda haka ba zan yi cutuwa ba. Sannan imani ina da shi, sannan sallah ina yi. Sannan gwargwadon hali inda nake da ƙarfi ina sadaka. Ka gane? So
To ai Soja Boy, musulunci ba ya tsaya a nan wurin. Musulunci ba ya tsaya a nan wurin. Ɗazuna maka wannan bayanin. Ɗazuna maka wannan magana.
Ban shan sigari, ban shan ƙwaya, ban shan giya.
Ɗazuna maka wannan bayanin, Soja Boy, ka fahimce ni. Abin da nake nuna maka.
Na fahimce ka. To ai
Yanzu maganan nan da nake maka, kila ina shan wani abu, akwai mace a kusa da ni. Ka gane abin ya nufi? Amma fa wannan ba zai justifying ba, ka gane wannan daga cikin abin da salo Ka gane?
I did not say that I'm trying to justify it. I'm only saying that why are we being like a hypocrite? Why people are gathering on my head saying that, oh, it's haram, oh, it's art. Ba halak ba ne na sani, but that's the business. You either
In akwai mace a kusa da ni yanzu, kamar yadda na faɗa, in akwai mace a kusa da ni yanzu, kai baka sani ba, mutum 1000 ne ba su sani ba.
Amma da zan buɗe live haka in fito da kaina a gama ci a kusa da ni, to wannan dole haƙƙi ne akan 'yan uwana musulmi su ci a kaina.
Eh, to in sun yi caɗin a kanka, sai su bincike ka su ji me kake. In ka musu bayani irin
wannan da ai nan duk fa magana ake yi.